Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, da fatan mun yi sallan Juma'a cikin ƙoshin lafiya. A goron Juma'ar mu na yau, za mu tunatar da junanmu ne akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, wato tsabtataccen siyasa, siyasa ba da gaba ba, da kuma yadda matasa za su yi siyasa domin ci gaban kansu da al'ummarsu ba tare da zama gugar yasa ga wasu 'yan siyasa ba, da kuma muhimmancin mutunta ra'ayin juna a siyasance. A arewacin Najeriya muna da matasa masu basira, hazaƙa da kuma ilimi, amma abin takaici, a lokuta da dama muna barin wannan baiwa ta tafi a banza saboda ɗan abin da ɗan siyasa zai bamu wanda ba zai mana maganin matsalolinmu ba. Wannan dabara ce da wasu 'yan siyasa suke amfani da ita domin su cimma burinsu, da zarar sun kuma ɗare madafun iko sai a neme su a rasa. Ya ku matasa 'yan uwana, ku sani cewa kuna da damar sauya rayuwarku da na sauran 'yan uwanku, sannan ku sani cewa siyasa ba faɗa ba ce kuma ba cin mutunci ba ce. Siyasa tana nufin tattaunawa, martaba ra'ayin juna da kuma aiki tare domin samun ci gaba. Idan wani ya zaɓi ɗan takarar da ba naka ba, ba hakan na nufin shi maƙiyinka ba ne, a'a, ra'ayi ne kawai ya bambanta. Mu daina bari 'yan siyasa suna amfani da mu har mu ɓata da 'yan uwanmu saboda bambancin ra'ayi. Mu yi siyasa mai tsafta, mu tambayi 'yan takara manufofinsu, sannan mu binciki nagartarsu, sannan mu goyi bayan wanda muke ganin zai kawo wa al'ummar mu ci gaba, ba wanda zai jefa makomarmu da na ƙannenmu a cikin garari ba. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi akan makomar al'ummarmu, muka mutunta juna duk da bambancin ra'ayin da muke da shi, to da izinin Allah za mu samu ci gaba a yankunanmu. Wannan saƙon goron Juma'a ce daga tashar Hausa Content Creator. Kar ku manta ku subscribing tashar mu a YouTube, sannan ku yi following ɗin mu a Facebook da TikTok da kuma Instagram domin ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba zaƙulo mana abin da zai amfane mu baki ɗaya.